إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Ai ban ga inda ka saba.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala wannan haɗuwa ta mu Allah ya sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi har dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 24, 24. A yau muna 25 ga watan Rajab 1447, wanda daidai da 15 ga watan 1 2026, zama na 174 a wannan sura, zama na uku. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 25. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari ga abin da ya faru da babanmu Annabi Adam alaihi salam da kuma shaidan la'anatullahi alaihi, har Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce su sauka gaba ɗaya su dawo a doron ƙasa, kuma suna maƙiyan juna tsakanin zuriyar shaidan da kuma Annabi Adam, zuriyar Annabi Adam. Sai bayan su sauka ƙasa, Allah ce qala fiha tahyawna, a wannan ƙasar za ku rayuwa, nan za ku rayu ku yi lokacin da aka ɗiban muku, kuma wa fiha tamutun, nan za ku mutuwa. Idan ku mutu nan za a kai ku a ruhi, kuma wa min ha tukhrajuna, a wannan ƙasar za ku fito. Lamma abada Allahu al-adama wa zawjatahu, lokacin da Allah saukar da Annabi Adama da matarsa, wa zuriyatuhu tuma ila al-ard, ya kawo da zuriyarsu su koma a doron ƙasa. Akhbarahuma, sai Allah yake ba su labari bi halin iqamatihim fiha, halin zaman su cikin wannan ƙasa din, wa annahu ja'ala lahum fiha al-haya, a doron ƙasa Allah ya saya musu wurin rayuwa, ya talu hal mautu, wanda mutuwa zai biyu baya, mashhuratun bi imtihanin wa ibtila. Ita wannan rayuwa tana cuɗanye da jarrabawa da masibuna damuwa da na daɗi. Wa annahum la yazaluna fiha, ba su gusawa suna a doron ƙasa. Yursilu ilaihim rusulahu, nan ƙasa Allah zai aiko manzanninsa. Wa yanzulu alaihim kutubahu, kuma Allah sai ya saukar da littafansa, hatta ya atihimul maut, su yi aiki da da'awar annabawan Allah bisa ga karantarwa littafin Allah har mutuwa ta zo musu. Fa yadfanuna, a ruhe su, fiha, a cikin ƙasa. Thumma idza istakmalu, in suka ƙare rayuwa, duniya ta kai ƙarshe, aka kammala abin da aka buƙata a yi, ba'athahumullahu, Allah zai fitar da su, zai tayar da su, wa akhrajahum minha ila daril ladhi hiya darul haqiqa, a tayar da su zuwa ga gidan da anna dahir na haƙiƙa ne, allati hiya darul maqama, wanda a gidan tsayewa, wurin dawama. Summa imtanna alaihim bima yassara lahum, sannan Allah ya musu baiwa da abin da ke faranta musu rai a cikin wannan ƙasa, min libasi da zuriya na tuwahi na lalura. Allah ya ce:
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma ɗan adam a wannan duniya da ya kawo sa, ɗan adam bai da shawa ta hiya tsarara saboda abubuwa kamar haka. Na farko dai an ba shi hankali. Hankali bai yadda da kana ta alagar al'aurarka. Hankali, duk mai hankali bai iya ta tsirara. Ka kalla ko waɗancan arnan da ba su da fasaha da dubara, sai dai abu da ganyen a lallaba. Kaga ɗan adam bai shawa ta tsirara. Sanda ba tuwahi, sai dai abin nan fatar dabbobi a ɗaura ga jiki a rufe al'aura. To Allah ya ce ita wannan ƙasa da Allah ya kawo ku, mun ba ku damar sutura don rufe al'aura ku ta bayyane, amma kyakkyawar sutura ita ce sutura imani. Duk wanda Allah ya wa sutura imani, Allah ya mai komai na arziki, kuma Allah ya taro shi ga kowace hanya ta shari'a. Allah ya kai masa sutura ta imani ta jiki. Allah ta'ala ce: ya bani Adam, ya ku zuriyar Adam, Annabi Adamu alaihi salam, qad anzalna alaikum, mun sauka sa muku libasan sutura, mun ba ku dabarun da za ku saka tuwahi domin ku da jikinku, yuwari sau'atukum wa risha, wanda za ku rihe al'aura ku da rishi na kayan tsuntsaye da sauran sufi na abin nan na dabbobi masu gashi, wanda kuka ɗiba ku yi saƙa ku yi sutura sawa. Amma wannan sutura da aka baku ta rufa muku asiri ku samu damar bautar Allah, sallah da azumi da sauran ibadun da ake yi da zuwa ayyukan alkhairi. An ba ku wannan sutura don ta rufe muku jikinku. Amma babbar sutura wanda Allah ke buƙata ga bawa, wa libasu taqwa zalika khairun, sutura ta tsoron Allah, Allah ma ni'imar ta ce mafi alheri. Duk yanda kaga mutum da yawan sutura a ce kala 100 gare, Duk wata sai an ba shi ya yi kala 100. A duk yini yana canzawa uku. A yini duk canzawa uku yake. Idan bai da sutura ta imani, bai da sutura, tsirara yake. Sutura ita ce Allah ya fita ka da imani, ita ce sutura. Ka zauna da 'yan riga ka guda da ɗan wando, in za ka matsa sai ka sa gwado, ka tattaushe, ka riƙe nan, ka riƙe nan, ka kaza al'aurarka. Wannan ita ce sutura, kuma ita ce asu ga Allah. Duk wanda Allah bai yi ma arzikin sutura imani ba, bai da sutura. Yana cikin tsiranci da maganarsa da ayyukansa da komai nasa, yana tafiya na tsirara. Saboda mi? Ya rasa imani. Allah ka so mu da imani. Allah ce zalika min ayatillah, waɗannan tana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya saukar domin ya shirya da ku ga abin da yake so. Me yasa Allah ya baku wannan darasi ga waɗannan ayoyi? Allah ce la'allahum yatazakkarun, dan su azantu, su gane abin da Allah ka so su aikata, su gane abin da Allah ba su su bari. Allah ka sa mu cikin masu azantuwa. Wal libasul ladhil maqsud minhum jimal, Allah ya ba ku sutura wanda ake buƙata ta ado, wanda da kuka sa ku da jikinku. Wa hadha satrul ashiya, wannan sutura tana da abubuwa da yawa. Ka da'am, Allah ya maka sutura ta abinci, wa sharabu da abin sha, wal marakib da abin sawa, wa manakihin da abin aure sutura ta, wa nahu hada makwatansu. Kada yassara Allahu li ibadihi da luriha, Allah ya sauka ma dan adam lalura dan adam ya samu sutura ta waɗanda abubuwa, ta sutura ta jiki ne da abubuwan sasa, dan ya ji daɗin bauta ma Allah, ya ji daɗin yadda za shi wa Allah ɗa'a cikin natsuwa. Wa min libasul laluri, akwai sutura ta lalura ta dole. Libasul lazil maqsud fihi wa hadha sa'ir al ashiya wal marakib, wa qad yasara Allah lil ibad laluriya, Allah ya sauke ma bayu don lalurori na la ibada. Wa mukammil zalika, mai kammala wannan sutura ta jiki. Wa bayyana lahum hadha, ya bayyana masa wannan. Laysa al maqsudun bi zat, ita ba ta tsaya sutura ta zatin jiki ba, a tsaya kawai ga sutura ka rufe jikinka ba, a'a. Wa inna ma anzalahu Allah, Allah ya baku wannan, ya saka da wannan ne li yakunu ma'unatan lahu, wannan suturar da Allah ya kun taimaka muku na ala ibadati, ga bautar Allah, wa da'ati da Allah da'a. Wa li hadha qala, don haka sai Allah yake cewa in an baka sutura ta jiki, to ka gode ma Allah, sutura ta imani. Qala, sai Allah ce wa libasu taqwa, wanda aka ba sutura ta tsoron Allah, zalika khairu, ita ce amiri ahiri, min al-libas al-hasan, daga tuwahi ta abin nan hissi, daga wannan tuwahi na jiki na bayyane, a baka sutura imani ita ce mafi alheri. Fa inna lil libas taqwa yastamirru ma al abdi, ita sutura ta imani ita ke dokewa ta da bawa. Yanzu rigar da aka ka shekaran jiya wata ai gare ka ba, rigar da aka gare ka bara ko san ma take ba yanzu naman dama bace, amma imani fa shine abin da ke tsuwa. Wala yubla wala yabid, imani bai tsufa ba a masa shi. In an masu da imani bai tsufa, sai da imani ya ƙaru. Allah ka ƙara mana imani. Wa huwa al-jamalul qalbi wa ruhu, shi imani shine ado na zuciya da ruhin dan adam. Shi ke sa dan adam zuciyarsa zan ta gari, tana tunanin alkhairi, tana aikata alkhairi, tana nazari akan alkhairi, tana zabura zuwa wuraren alkhairi. Allah ka ba mu ita. Wa amma libasu zahir, amma wannan sutura ta jiki ta bayyane, fa gayatuhu an yastura al-awratu zahira, kolinta ta rihe ma al'aurata ta bayyane. Wa hiya waqtun min awqati, kuma lokaci gare ta. Aw yakunu jamalan lil insani, ko ado na kawai dan adam. Wa laysa wara'a zalika minhum man nafa'u, bayan wannan ba ta da wani amfani. Wa ayran fa bi taqdiri adamun hadha libas, bisa kaddarawa in ka rasa wannan sutura ta rigar jiki, tankashifu awartuhu zahira, ana ganin al'auraka ta bayyane, allati la yaduru kashfuha, wanda zaman ga tsarara an ga al'auraka bai cuta maka, min al-lalurati, bisa ga lalura. Wa amma bi taqdir, an bisa kaddarawa, adamun libasa taqwa, in dan adam ya rasa zuwa ta imani, fa inna ma tankashifu auratuhu batina, al'aura ta ɓoye tana bayyana. Wa yanalu al-khizi wal fadiha, kuma akan rashin sutura ta imani sai ya samu kaskanci da kunyata. Wa qawluhu, fi Allah ce zalika min ayatillah, Waɗannan suna daga cikin ayoyin Allah la'allahum yazakkarun, dan cewa mutane zama masu wa'azantuwa da tunatar da abin da Allah ke musu kira. Zalikal madhkuru lakum min libas, wannan abin da Allah ya gaya muku na sutura ta jiki da sutura ta ibadi, mimma tazakkaruna bihi, yana daga cikin abin dan adam ke tunatarwa da shi ya ma yanfa'uhum wa yadurruhum, me ke amfaninsa ko cuta masa. Wa yasta'inuna bil libas az-zahir ala al-batin, idan suka samu sutura ta bayyane ta taimaka musu don samar da sutura ta ɓoye ta imani. Allah ka ba mu su gaba ɗai. Allah ya ce:
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan bayyana mana mun zo ƙasa ga mun ga shaiɗan. Kuma Allah bai ɓoye ba, ya saukar da wahayi don tunatar da ɗan adam. Ga duniyar nan ka zo ɗan adam. Shaiɗan ka tuna Allah yana gaya ma ɓarnar da yawa ubanka Annabi Adamu da yadda ya ƙoƙarin aibantawa ga Annabi Adamu don saba ma Allah. Wannan ne ya zama tunatarwa gare ka ya kai ɗan adam. Kada ka yi wasa ga da halin shaiɗan. Kuma kada ka manta da aibi ne da ɓarnarsa. Lallai aiki ne ba ƙarfi na ƙoƙarin sai ya ga ya raba ku da imani. Allah ya kare ku. Allah ya ce ya bani Adama, ya kuɗiyan Adam, Allah yana kiran ku. La yaftinannakum ash-shaytanu, kar ku sakaci shaytan ya jarabe ku, ya raba ku ga Allah, ya raba ku ga imani, ya raba ku da aikin da ya dace. Yadda kama akhraja abawaykum, yadda ya fitar da uwayenku ta jarrabawa, ba su ji jarrabawa ba sai ya same su, ya fitar da su min aljanna ga aljanna. Yanzu anhuma libasahuma, har yana zuban musu tuwahinsu, liyaruhuma sau'atu, nan su ga al'aurarsu, sai ga Annabi Adama da matarsa surar da Allah ya musu sun dawo suna tana zubewa ga jikinsu. Innahu yarakum, kusan aibin shaidan da kuma damar da an ka ba shaidan a wajen ku. Allah ya tunatar da ku matsalar shaidan yana ganin ku. Huwa wa qabiluhu, shi daga yatai sun ga inda kake, sun ga wurin kwanciyarka, sun ga inda za kana, sun ga ganin kallon rayuwarka gaba ɗai. Amma min haisu la tarawnahu, ku ba ganin su. Maƙiyin da ba gani ba ƙaramin ba mugun maƙiyi ba ƙaramin maƙiyi na ba mugunta. Amma maƙiyi in kana ganin sa duk aibi ne kana son dubara za ka yi. Da Allah ya bayyana shaidannu ga hili, ai dan adam da yanzu wallahi mun yaƙi da mu kama su, mun kashe su. Ko kusa da ba sai wa. Amma jarrabawa ta Allah sai Allah ya ba su damar da ba mu da ita. Allah ce inna ja'alna shayatina, ku sani yadda lamarin yake, mun saka shaidannu waɗannan da suka fitar da ubanku, to da shi da zuriya ta mun saka su auliya lil ladzina la yu'minu, su ne masoya majibinta waɗanda ba su da imani. Mai imani bai bai shaidan, mai imani bai wasa da lamarin shaidan, yana nan yana kalm rukun abin da Allah ta shaidan maƙiyansa na. Da haka dukkan abin da shaidan ka su ba yarda da shi. Allah ka faɗakar da mu. Allah ya ce, Allah ya ce summa ta'ala ya ƙulu ta'ala muhazziran lil bani adam. Allah yana mai faɗa da faɗakar da ɗan adam an ya fa'ala bihim shaytanu kama fa'ala bi abihim. Kar ka yi wasa ɗan adam, shaidan shi ma barna da illar da yawa ubanku. Ta ubanku ita mai sauƙi ta don jarrabawa ta da ƙaddara da Allah ya so, amma taka in ta wuce to wuta an kai hawa, Allah ya kare mu. Ya bani adam, ya ku ƴan adam, la yaftinannakum ash-shaytanu, kar kuwa zai da shaytan hijaye ku, hitile ku, bi an yi sanar lakum isyan, ya ƙawata muku saban Allah, wa yad'ukum ilayhi, kile ku zuwa ga saban Allah, wa yargabakum fihi, ya sa muku shawar saban Allah, fatan qaduna lahu, ku miƙa wuya ga wanga makiyan. Kar ku yadda shaytan na ƙawata muku da adanta muku da kiran ku ga barna, ku yi shawa ku miƙa wuya gare.
Kama akhraja abuwaykum, yadda ya fitar da iyayenku daga aljanna. Wa anzalahuma min mahallil ali, ya hitar da Annabi Adamu da matarsa daga bagire mafi ɗaukaka, ila anzalahu minhu, ya fitar da shi sai da ya ga ya raba da wannan wurin. Wa iyyakum, ka shaidinku, yuridu, ga abin da ya kaso, an ya fa'ala bikum kadhalika, buƙatar shaidan kuma ya ga ya aikata muku, kun wa Allah barna, ku je lahira ku shiri da Allah. Wala ya'lu juhudahu ankum, himma shaidan da ƙoƙari ne ba ta da wasa, ba da wasa yake ba, a gaske yake yi sai ya ga ya halaka ku, hatta ya fita nakum, sai ya riga ya raba ku da Allah, in istada, ya samu dama. Fa alaikum an taj'alu hadara minhu fi balikum, don haka ya zan dole gare ku ku sanya sauna gare ku ga tunananku. Tunananku kullum ya zama saunanku, abin tsoronku, kada ku yadda shaidan ya ɗibi rabo cikin ku. Wa an yalbasa ummatal harbu bainakum wa bainahu, kada ya mantar da ku, ya rikitar da kuwa, ya rikita mu al'umma su manta da yaƙin da akwai da faɗan da akwai tsakaninku da shiya, sai ka ɗauke shi masoyanka. Wa Allah ta gafalu, kada ku rabkana, amma wadi allati yadkhulu minha ilaykum, da wuraren da Allah ya ambatawa yana shigowa gare ku, kar ku wasa da suwa. Innahu yuraqibun ala dawam, shaytan nan kullun yana nan yana kiyaye da kowa, ba abu ne na kwana biyu daga ko minti 2 ba, bisa ga dawama ba san da shaytan lahaza kika sau ɗaya sabon sa'a ya ga ya halaka ka, ya raba ka da Allah. Yarakum huwa wa qabiluhu, kuma matsala yana ganin ku da shi da jama'a ta yi, mina shayatin wal jinn, na shaydanu da aljannu, min haythu la tarawnahum, ta yadda ku ba ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun, Allah ya ce mun saka shaydannu masoya ga waɗanda ba su da imani. Me yasa soyayya daga shaydannu? Fa adamul iman huwa al mujib lil aqd al wilaya, rashin imanin su shi ya wajabta musu kulla waliyantaka da soyayya tsakanin su shaydan, bainal insani wa shaytan, tsakanin shaydan da aljani da mutum. Innahu laysa lahu sultanu ala alladhina amanu, kusani shi shaydan bai da dama ga masu imani. Allah ka raba shi, hada mai dama gare mu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, annaka dogara ga ubangiji su. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, dama shaydan tana ga waɗannan da ka biya tai, waɗanda ka biya shaydan, in yayi kira su karɓa, in ya ce ga ado su sheka, suna baɗa shawa, suna baɗa ado, sai ga ana barna su cikin wallahi gari ya shawa, ina ga shawa sabon Allah, ai ko gari an gyara gari da sabon Allah a gyara gari, an dai halan gari. Me yasa? Shaydan ya gwada musu wai wannan sabon Allah shine gyaran gari. Wallazina hum bihi mushrikuna, wa'anda kawai Allah shirka suke rikon shaytan mai zubinci. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana barnan maɓannata sun wa Allah ba daidai ba, kuma an ke yasa su gyara, su ce mu haka muka iske iyayenmu akai, kuma Allah ya ba mu umarni mu hakan. To kaga iske iyayensu akan barna sun faɗi gaskiya, amma Allah yana umurta su su yi barna da iyayen da kansu duk ba Allah ya sa su ba. Don haka barna kan ba ta Allah ta ba, amma sun gada iyayensu akan barna. To kuma gadon uwaye akan barna shike baka hujja ka cika barna? Wannan ba hujja ta ba. Allah ce wa idza fa'alu fahishata, su waɗannan da ba su da imani da Allah su ne suka yi sabanin, suka aikata alfasha na saban Allah ta magana ko aiki. Qalu ce wajadna alaiha aba'ana, da an ce su bar wannan barna da suke ba kyawu, sai su ce to mu ai haka mun ga tare da iyayenmu, haka mun ka gada. Ka san wani yana da wannan hauka, wai a gaya mai ga sunna annabi zai ce to in ni bar kaza ai na bar na da uwaye na bata tuna. Ai ba sai ka yadda ba. In ubanka batacce na batacce na, yashin yadda ka bai daga daga bata, yadda ka bai tasar daga inda yake, amma tilas batacce batacce na, ka yadda ko baka yadda ba. Don haka in ka gano gaskiya kai da Allah ya sa ka gano bi Allah, in baka gano bi ba ku ukun babu.
Shi yana yiwa ubanka na da uzuri, bai gane gaskiyar na masa annan uzuri ne. Don da yawa ƙasar ga addinin Allah ya zama ta karkace, an haɗa addinin Allah da cibbu da surkulle. Sai aka ɗauki wannan surkullen da ake zuwa kuma da Ƙur'ani aka rubutawa. Ka san wani ma ya ga takardar rubutu mika cewa ba Ƙur'ani nan zubi da ya ga harufan larabci ga Ƙur'ani nan. To yanzu ya ga mallam da kajan tafsiri da Bukhari da Muslim, kuma ya ce yana da magani na kashe kai ko sihirin kaza ko yana mai me ya kallo duk addini na yake. Kaga yanzu usul yake bai tantance mallan. In kuma a wancan lokaci in mallan ya je karatu, yana karatu na da addini da naƙali, sai a ce to ka tsaya ka faɗi naƙali. Wancan lokaci waɗannan mutanen ko sun yi ɓarna amma akan uzuri. A malami shi ke da fawa fiye da kowa a wancan lokaci.
Na'am.
A kalla ko yanzu yan siyasa suna son su ci ƙasa ba ku suka sa ɗan mai suka sa kuɗi ba, ku kama ce musu a zaɓe su, ai musulun musulun sun da kunci sun ci kuɗin musulun musulun, ko ba kana ba tun da suna tasiri. To wancan lokaci tasirin malamai a da ya yi tasirin malamai a yanzu fiye da ɗari.
Sosai ma.
In malami ya karɓo gari zai iya sarki bai ekomi sai in malam ya yarda.
Kan bai
Shi sa wancan lokaci in malam ya ga wata, to zai zama barazana ga sarki, sai sarki ya korai ya ce bar mai ƙasa ta yi, saboda yana ƙoƙarin su raba iko. Wani kuma sarki zai saye shi, shi ba shi matsayi ya sa shi cikin majalisa ta yi don a zauna lahiya. In ya ƙi yadda ya korai. To hanyar da suka kare kansu suka ɗauki wannan sihiri, sai malami ya buɗi maganai. In mallan ya sarki ya gwada mai dodantaka, shi gwada mai, kuma a gwada mai bai hawan sautar na sai ya bi mallan. Sai akwai a ƙawance tsakanin Malam dawa da sarki.
Mallam.
Tun kana ɗan sarki kana tare da malam, kana ka malam abu, shi kuma malam neman addu'a ka kai ba addu'a ga sarki sai haka ma har burin kai kai. To wannan ba uzuri ba ne ga wanda ya gane gaskiya, amma wanda bai gane gaskiya ba, mallamin da ya iske da Qur'ani gabanai da hadisi gabanai kuma yana surkulle, shi da bai da ilimi me ka ɗauka? Addini ne yake kaga ya uzuri shi. To amma yanzu rana ta bayyana, an tantance tsakanin addinin Allah da shirka, an tantance tsakanin addinin Allah da surkulle da ƙarya. Ba ka da uzuri ubanka na tsibbo ko ubanka na kafirci ko ubanka na bid'a ko ubanka na shirka ko ubanka na dambala ko ubanka na wani son rai, ka ce wai kai to ai ba ka iyawa haka ka iske ubanka. Wannan ba hujja bace, baka san wane ne Allah ba. Yanzu in ka gane Allah bai Allah, uwaye ba a biye su, ana wa su da'a ne, bautawa ake wa ita ubangijin uwaye Allah. Allah ya sa mu gane. To bayan sun ce haka muka tare da uwayenmu, sai suka yi kiran ƙarya suka ce wallahu amarna biha, Allah ne ya umarce mu da yin wannan abin da muke yi. Allah ya sai musu raddi. Kullu Allah ce bai kale ba, ya ce a'a, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Abin da kuke barna ne, sabon Allah ne, alfasha na. Ubangiji Allah bai taba umarni da ayyukan alfasha ba. Ataquluna ala Allah, kuma kuna son ku faɗan ma Allah ma la ta'lamuna, abin da ku san ba ku da hujja inda Allah ya ga magana. Ina ne kuke ba ita. Yaqulu ta'ala munabbiyan li qubhil halil mushrikina mubayyinan. Allah ta'ala yana faɗa yana bayyana mana mummunan halayen mushrikai, allazina yaf'aluna dhunuba, masu aikata saɓon Allah, wa yansubuna ila Allah, su jingina zuwa ga Allah, annahu amarahum biha, su ce Allah na ya umarce su da wannan. Wa idza fa'alu fahishatan, suka aikata barna, wa hiya kullu ma yastafhashu, duk abin da yake muni, wa yastaqabu yake aibantuwa. Wa min zalika dawa'ifun bil bait, daga cikin abin da suke aikatawa suka iska uwayensu mara kyawu na alfasha, suna dawakin ɗakin Allah qurratan tsirara. Qalu, sai su ce wajadna alaiha aba'ana, mun tarar da iyayen haka suka tsawafi tsirara. Saddaqu fi hadha, wannan magana ta su haka suka iske uwayensu gaskiya ce, amma sai su ce wallahu amarna biha, Allah kuma haka ya umarni da wannan. Wa kazzabu fi hadha, amma sun yi ƙarya ga wanga cewa Allah ya ce su yi tawafi tsirara, wannan kiran ƙarya na. Wa lihadha radda Allahu alaihim Don haka Allah ya musu raddi fi hadhihi nasbata, ga wannan jingina ma suka yi. Fa qala, ce inna Allah, ka gaya musu, fa qul, ka ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, Ubangiji Allah bai umurni da alfasha. La yaliqu bi kamalihi wa hikmatihi, bai dace ga girman Allah ba da kammala Allah da hikimatai, an yi amana ibadahu bit ta'adil fawahishi, su yi umarni ga bayu ne su yi aikin alfasha. La hadha allazi yaf'aluhu al-mushrikuna wala ghayruhu, ba wannan bannan da suka mushrikai ka aikatawa ba da wani ta, duk abin da a banna Allah bai taɓa umarni a yi ta ba. A taquluna ala Allah, kuna son ku gaya ma Allah ma la ta'lamuna, ba sani ba. Ai iftira azam wa ai iftira azam, wannan kiran ƙarya girma min haza, kamar irin wannan magana taku. Thumma zakkara ma ya amuru bihi, sannan Allah ya ambata abin da ya mana umarni da yaji. Fa qala, Allah ya ce:
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa bayansa abin da umarni ya ba da umarni shine gaskiya da tsaye da ibadar Allah su da wani, kuma ya yi umarci da su tsaye da addinin Allah, kada su wa Allah shirka. Wannan sha umarnin Allah, wanda ba wannan ba, ba umarnin Allah ba ne. Allah ce kul, ka ce musu amara rabbi bil qisti, Allah ya umarni da tsaye da adalci, bil adali fil ibadat, da yin adalci ga bauta. Adalci ga bauta shine ne mi bawa ya bauta ma Allah. Idan bawa ya bauta ma wani Allah, ya yi zalunci, dan ba wanda ya samar da shi a duniya sai Allah, ba wanda ya yi mai ni'imar da yake cikinta sai Allah, ba wanda ya maji, ba wanda ya magani, ba wanda ya baka hannu, ba wanda ya baka gaba ko guda cikin jikinka in ba Allah ba. Wannan gashin kanka ba mai tsaron mashi in ba Allah ba. Ko wani dan adam bai ma babanka ba bai ma bai sai da aka yi ma annan gabobin jikinka ba, yadda ya kaka kowa gane ka haka ya gane ka, illa dai an ahe ta hanya ka, amma dai ba shi suka ba. Don haka bauta ma Allah shi ne ida adalci. To ku yi adalci ga bautar Allah, wal mu'amalat, kuma ku yi adalci ga mu'amaloli. Wala bi zulmi wal jur, kada ku yi adalci da zalunci da ƙetar iyaka da saurai. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, kuma ku miƙa huskar ku, ku daidaita huskar ku a kun kowane wurin ibada. Tawajjahu ila Allah, ku fuskantar da huskokin ku zuwa ga Allah. Wa tajahadu, ku yi ƙoƙari, wa tajahadu, ku yi ƙoƙari fi takmilil ibadat, a wajen kammala ibada yadda Allah ka so, yadda annabi ya karantar, khususan sala, balle ma da sallah. Kar ku sa sallah da san rai, kar kai sallah yadda ka ga dama, kar kai kowace ibada sai yadda mai ita ya ce ai. Wa aqimuha zahiran wa batinan, ku tsaya da ibada Allah bayyana ɓoye. Wa naquha min kulli naqasin wa mufsida, ku tsalkake ibada ga kowane naqasi da barna. Wa da'uhu, ku kiraye Allah, mukhlisina lahu din, kuna mai tsallake addini zuwa ga Allah. Ay qasidina bi zalika alwajhu wahda, ku yi nihi ga ibada da kuka wa Allah, Allah dai shi kadai kuka ni da wannan kuna yi donsa, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Kar ku yi kuna san Allah ya gani wani hiyaba, kayan riya. Kar ka yi yadda ka bauta yadda ka wa Allah kuma ka je inda wannan Allah ka shirka, ko wani Allah bai da ba. Wa du'a'u yashmilu du'a'u al-mas'ala, Allah ya ce ku kirayi Allah. Mallan ce to wannan kiran yana akwai addu'a ta mas'ala, roƙon Allah, Allah kai mun kaza, Allah ba ni kaza, Allah kaza. Wa du'a wal ibada, ko addu'a ta ibada, duk ta game, wanda ta haɗe ka je ka yi azkar da ibadodin da muke yi da sallolin da muke yi, addu'a ta mi ta ibada. La turidu wa la taqsidu, kada ku la tuzidu, ka ku wuce wuri, la wa la taqsidu, ka ku takaita ku ja baya, bi igradin min da'ikum, da ruduwa ga wannan addu'o'inku ko ibadunku, siwa ubudiyatillahi wa wardahu, sai face abin da ke buƙata ga wannan ibada ta zanta Allah kuma da neman yadda Allah. Kama bada'akum awwalan min khalqi maratan, yadda Allah ya kawo ku farkon duniya, kowa ya zo shi kadai tsirara, ko tawaye kuke baka san tawaye kuke ba, sai da ku zo duniya an ka ce muku tawaye kuke. Kowa shi ɗaya zo, kuma kowa bai zo da siket ba ko pad, haka ya zo komai ba ga hannunsa. Haka Allah zai mai da ku ta uduna lil ba'as, za a haɗu ga Allah ga bayu, kowa tsirara.
Babu mai kamfai, babu mai kuɗi, babu mai shugaba, babu gwamna, babu sarki, babu kowa yana yadda yake bawa ne. Allah ka sa ka ibn wannan tahiya. Qadirun ala bada'i khalqikum, mai iko ga fara halittar ku. Qadirun ala i'adati, yana da iko ga mai da kowa. Tunda Allah ya samar da ku da ba kowa, to yana da ikon mai da ku bayan an rasa ku. Bal i'adatu ahwanu min al-bada'i, kai mai suwan mata ya sauƙi bisa ga farawa. Ai farawa ita adda wuya, to ya fara da ku daga babu, balle a ce za a mai da ku har ku mamaki. Allah ka sauke mana. Allah ya ce:
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Shi kare mu.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a ranar kiyama in mun tafi akwai waɗanda aka shirya Allah, Allah ka sa mu cikin su. Akwai waɗanda ɓatattuna suna kan ɓata, Allah ya kare mu ga ɓata. Babu bala'i kuma bayan wasu na kan ɓata kuma suna ganin kan su ne na ƙwarai. Kalla in ka ji tatsu ne da kowanne zaka san ji gaggafa labari, ko wanda bai taɓa zuwa islamiyya ba yayi karatu ya san abin da ake ɓarnata akai. Amma wai mutum na bugun gaba su adda waliyai, tare da waliyai suke. Kai abin da kaga ana bautar waliyi kuma ka yadda wai wanga abin da aka yi shi na ibadar Allah, kuma ka san su waliyin ga ai ma babu shiya. Shin san da ba waliyi, su uwayen waliyi da kakannin waliyi sun ka bauta ma? In akwai waɗanda uwayen waliyi suka bauta ma, kuma uwayen waliyi musulmi ne, kuma sun bauta ma Allah ta hanyar ba bautar waliyi ba, to ashe ana iya musulunci ba hanyar da an bauta ma wani mutum ba. Allah ka shirya da mu. To duk hanyar da ta ishi waɗannan mutane da bautar Allah da ita suka zan musulmi na ƙwarai, ta ishi duk musulmi yau na ƙwarai ya zan ibadarsa. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce fariqan hada, wasu ɓangare na al'umma an shirya da su, Allah ka sa mu cikin shirya. Wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, waɗansu ko ɓangare sun cancanci ɓata ta waje ba gare su saboda an rikitar da ƙwaƙwalwarsu rabu da addinin Allah. Innahum ittakhadhu shayatin awliya, dalilin ɓatarsu rukon shaidannu masoya min dunillah, suka bar Allah, suka riƙi maballatan mutane maƙiyan Allah, waɗanda ke raba bayan Allah da bautar Allah, waɗanda ke raba bayan Allah da karantarwa annabawan Allah, suka ce su ne abin biye su, su ne waliyansu, su ne majibantarsu. Kaga sun rabu da hanyar Allah. Kuma bayan wannan wa ya hasabuna annahum mutadu, kuma wasu nan da suke suna ganin kamar shiryayyu ne. Allah ka sa mu cikin shari'a. Allah ya ce fariqan min, wasu ɓangare da cikin ku hada, hadallahu Allah shi da su, ai wa faqahum li hidayati, Allah ya musu gaman katar daga shari'a. Allah ka sa mu cikin shari'arka. Wa yassara lahum asbabuha, Allah ya hore musu dalilan shari'a, dukkan hanyar shari'a ba ta buwaye su, sun riƙe ta, ina gaskiya take su yi aiki da ita. Wa sarrafa anhum mawani'iha, Allah ya kauda su ga duk abin da ka su ga shari'a, duk abin da zai zama su gida ko shamaki ko tawaya ga bai shari'a, Allah ya jiya musu shi. Allah ka sa mu cikin haka. Wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wadan ɓangaren mutane bata ta tafi daga su, wajabat alaihim ad-dalala, bata ta wajaba gare su, bima tasabbabu li anfusihim, dalilin bata su saboda abin suka halatta samu kansu. Amalu bi asbabil gawaya, sun aikata aikin dalilan halaka. Innahum ittakhadhu shayatin al-awliya, daga cikin aikin suka aikata wanda yasa suka cancanci bata, rukon shaidannu masoyansu, suna karɓar umarninsu da umarnin aikinsu da aiki da hannunsu, min dunillah, ba kuma bayan Allah, ba su sauraron mi Allah ya ce, mi Allah ya hana, mi Allah ya a'a, suna sauraron mi mu shaidani wanda ya ce. Allah ce wa man ittakhadha shaytana waliyan, wanda ko riƙa shaytan ya zama dibincin sa min dunillah, ba kuma bayan Allah, ya bar Allah ya riƙa wani, faqad khasira khusranan mubina, ya bace bacewa bayananniya. Allah ya kare mu ga bata. Fahinin in salahu min walayatar rahmani, Wannan lokaci sun zage kansu daga wilayar Allah. Wastahabu wilayata shaytan, suka so jibinta shaytanu. Wa hasala lahum nasibun wafir, don haka suka samu rabo cikakke min khuzlan, na tabewa. Wa wakkalu ila anfusihim, aka ba su ga dabarun kawunan su. Fa hasalu ashaddal khusran, suka yi hasara mafi girman hasara, Allah ya kare mu. Wahum, kuma suwa, ya hasabuna annahum muhtadun, suna ganin kansu su ne shiryayyu, li'annahum inqalabat alaihim alhaqa'iqa, don an tuya musu gaskiya. Fa zannul batil haqqa, suna ganin bata ita ce gaskiya, wal haqqa batila, suna ganin gaskiya ita ce bata. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, dalilun, ta nemi dalili, ala anna al-awamir wan nawahi, akan umhani da umarni, tabi'atun li hikmati wa maslaha, suna biya ne ga hikimar ba Allah da kuma maslaha ga bayu. Har su zakara ta'ala, ta da Allah yake gaya mana, annahu yatasawwara, yana surantawa, an yi amur bima yastashiru wa tankiru al-uqul. Allah baya umarni ga abin da alfasha da abin da hankali ka ɗauka ba na ƙwarai ba. Wa annahu la ya'muru illa bil adl wal ikhlas, Allah bai umarni sai ga adalci da ikhlasi. Wa fihi dalilun ala anna al hidayata, kuma wannan ina gwada mana cewa shari'a bi fadlillahi wa minnihi, shari'a da falalar Allah ta da baiwarsa. In Allah ya so ka sai aka kaka shari'a. Kalla wasu sahabban annabi, eh, la yatasawwaru, haythu zakara ta'ala annahu la yatasawwaru an ya'malu bima yastafshahu wa tankaruhu al-uqul, ko ba shi ba? Yatasawwaru.
Ita ce sawwar.
Oh, ban sa ba la tasawwaru, bai surantuwa. Ina muke? Wa fihi dalilun ala anna al-hidayata bi fadlillah wa minni wa mannihi. Wannan yana mai dalili akan shari'a falalla Allah ne da kuma baiwarsa. Wa anna dalala, ita ko dalala ta bata, bi khuzlanihi li abdin, tabewa Allah ga bawa. In Allah ya rabu da bawa ya bashi da dubara ta sai shi bace. Amma in Allah ya soka da falala ta sai shi dora ka ga shari'a da kai ne. Wanda ka gani shari'a kenan Allah na mai falala ya dora shi da kansa don baiwarsa. Wanda ka gani a bata, Allah na yi mai ya bashi da dubara ta yi, yanzu za a kai dai hanya ba hiyawa. In tawalla bi jahalihi wa zulmihi, sai ya jibinci da jahilci ne da duhu na wa zulmihi da zaluncinsa, ya jibinci shaidanin shaidan, saboda bi bai iya gane hanya. Wa tasabba li nafsihi bid dalala, dalilin wannan hijaba kai ne bata. Wa anna man hasiba annahu muhtadin, wanda kuma shi yana ganin kai ne shi na wa huwa dalalin, alhali dalil batacce na, fa innahu la udhra lahu, baya da uzuri wajen Allah, li annahu mutamakkinun min al-huda, an bayyana mai shiriya hina yi wa habita. Wa inna ma atahu hisbanihi, amma sai ya bi zato ne, shina ganin abin da yake shi a daidai. Min zulmihi bi tarki dariqil mawsula ila al-huda, da zaluncin da yake yi ya bar hanyar mai sada suwa zuwa ga shari'a, sai ya bi son ransa. Allah ya kare mu. Allah ya ce:
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambata mana abin da gaban dan adam na gobe kiyama sa, Allah ka sauka mana, za a tayar da mu wasu shiryayyu akan bata, wasu kuma akan bata. Allah ka sa mu cikin shiriya. Allah yake dawowa da mu a duniya. Duniya Allah ya yi ta kuma ya ba mu damar mu sa sutura da rufe al'auran mu, mu ci mai kyau, mu sa mai kyau, mu yi sutura. Allah bai hana mu ba. Abinda Allah ya hane mu almubazzaranci da wuce wuri. Allah ta'ala ya ce: ya bani adam, ya ku ɗiyan adam, khuzu zinatakum, ku riƙe ado, ku sa sutura ta ƙwarai, ku yi kamala ta fita ta gari, inda kulle masjidin, wurin dukkan wurin ibada. Kar ka je masallaci na kusa gare ka na damuwa saboda wari, tuwahin ka suna kasni, satin ka guda baka yi wanka ba, tuwahi ga sunan bici bici, wai shi a tsoron Allah. Wannan ba tsoron Allah ba ne. Tsoron Allah bai hana wanka ba, bai hana sutura ƙwarai ba. Ka sa sutura gizna, Ba hana ba, inda na halal na kai ka samu abinka, Allah bai hana ba. Wa kulu washrabu, kuma Allah na ba ku umarni ku ci ku sha mai kyau, amma dai wala tusrifu, kar ku wuce wuri. Kar ka je abin naira 500 ka isa ka ce a baka 1000 don gwada isa, ka ci ka bar nan zube. Wannan haramun ne. Ruwa ma da abbanza ko ina akwai su, amma Allah bai da almazancin ruwa ba. Ina ta ga abinci da sai an buɗe an sayi. Don haka abin da ka isa gidanka kwano ɗaya, ka ce a sa kwano ɗaya da rabi, ai ba ta ka ba nan ƙasa, wannan wuce wuri na. Magin naira 100 na isa ga gida, ki ce a sayo magin 200, a zuba saura, a tuɗa saura nan, gishiri haka komi, Allah bai daba. Amma dai Allah ya da a ci mai kyau, a sha mai kyau. Ustazu kajiya, Allah ya sa mu ƙari. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah ba ya san masu albazaranci. Ya ƙulu ta'ala, Allah yana faɗa ba'ada ma anzala ala bani adama libasa yuwari sau'atihima, bayan Allah ya saka musu sutura suka jikinsu, warisha da rishi, ya ce ya bani adama, ya kuɗin adama, khuzu zinatakum, ku riƙi sutura, inda kulli masjidin, ay isturu auratakum, ri'a auraku, inda salata kullaha, a wajen sallah kowace sallata, fardan wa nafilaha, farilla ce ko nafila ce. Fa in sataraha zinatun lil badani, sutura ado na ga jiki. Dan adam jiki ne bai tahiya sai da sutura. Duk yadda ka gane mana nan ga kyawun ka da agare ka, wallahi sutura ta. Wani in an ɗebe suturar nan ma sai a gane cewa ko mutum na ka taya ba, ƙasa ɗaya nan an ka aji, komi ya ƙare. Amma yanzu ka gane sutura ta yi, a ka gane mutum. Allah ya samu gane. Kama anna kashfuha yad'ul badanan qabihan mushawwiha, kamar yadda cire sutura yana barin jiki mummuna kuma mara ma'ana. Wa yahtamilu anna al-marada bizina huna, yana ɗaukar cewa adon da aka ce nan ga ma fauqa zalika, abin da ya wuce lalura, min al-libas tansif al-hasan, ne yan sutura waɗanda a tsattattar masu kyawu. Wa fi hadha amru bi sutura, a cikin wannan an umarce mu da rufe al'aura bisa cikin sallah, wa bi istimal tajmilin, da ayo aiki da mai kyau abu, fiha, a cikin sallah, wa nazafati, da yin tsatta sutura, yin sutura, min tsallaka nazafati suturati, da tsabtace suturarka, min adasa, ga daudawa da najasa, kakka bar tuwayen ka dauda ko najasa, su zama tsatsab. Sun maƙala, sannan Allah ce kulu wa shrabu, bayan kun sa sutura kware kuma ku ci ku sha, mimma razaqakumullahu, na abin da Allah ta kun min at-tayyibati, na halal. Wala tusrifu, Allah ya ce ku yi almubazzaranci. Wa fi zalika, kada ku yi zaci ga wa'annan sura. Wal israfu, abin da ke almubazzaranci, imma an yakuna bi ziyarati ala al-qadar kafi, ko ya zan ka ƙara gwargwadon abin da ka isa, ga abin da ka isa ka wuce abin da ka isa ka, wannan almubazzaranci ne, Allah bai da ba. Wal sharrihi min ma'kulati allati yadurru bil jismi, ko kuma mafi sharrin abin almubazzaranci, ka ci abinci wanda ya wuce lalurarka ta jiki, ka ci har ma ya zama ka matsala. Wani ya ci abinci tashi ma gwaye shi, kaga zama matsala. Wa in ma an yakuna bi ziyarati tarafati, ko kuma tarafi ka yi shi don ƙarin alfahari.
Na'am.
Suturar da ka saka a buga ma ita don a san akwai hali. Kalle yadda wani, wai an ce wani har da kana gwamna, wai sutura, wai kullum sai ya canza sutura, da safe daban, ta rana daban, ta dare daban, ta marace daban. In ta nawa za shi kullum sai ya canza sutura. Akan ga akwai hauka. Kuma in ya ƙare ta ya sa ta ba ya kuma sa ta abada. Wai gwamna da ya sa tuwa ya kuma sawa, tun da ba kayan gidansu na ba. Wannan ɓanna ce, haramun ne. Allah ya sauƙa mana. Wa tanawwuqi fil ma'kuli, ko kuma takaituwa ga abubuwan ci, wa sharaba ya sha, wal libasa sutura, ga abin da ka saka wuce nan. Wa in ma bi tajawuzil halal ila haram, ko kuma ka wuce halal zuwa ga haram. Saboda ko jin daɗi yayi ma yawa, sai ka kai ka cin haramun.
Sosai malam.
In ka ci ba ka iya rayuwa sai da jin daɗi. Yanzu kalla mun ka sa manyan aka ƙara sata, gwamnati ta azzaluma ba ta tsaya ta yi, saboda muna da mahaukacin gwamnati Najeriya. Yanzu idan kana famsek, kulan da aka baka da kana da mai kuku, albashin kuku gare ka, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, ga dukiya al'umma gare ka. In za kana kwana aiki daji, gwamnati ka baka kuɗin kwanan daji, kwanan dajin ka za a baka albashin ka, ya rama albashin ka. Ta gwada ma yadda aka shiga da AC Da kyawu da komi, amma albashin ka baka isin nan. Sai ka gama da mi? Da nata. Sannan ka je wannan daɗin da ka ɗanɗana maka. Bayan wannan, ka san in ka sauka, wanga jin daɗin da an ka lasa ma ga haure babu shiya. Don haka bari kai tara duk kafin ka yi mi?
Sauka.
Ka sauka. Da an tsaye suwa ma gwamnati kayayyaki ta tsada komi, da kana aiki da baka aiki, abin da ka cin ka da shan ka da mu'amalar ka daidai da kaya ana iya ɗaukar maka. Babu dalilin za ka saba ma Allah ka ci zalunci kuma ka hujja. Wanda ko ka sani wani ce to ko mi in ma ta ba kuɗi ga mi da suwa. Amma ana sata na nan, in an ka sauka to ka a walakanta. Kaga duk wannan abun gana wuce wuri ne. Allah ka ba mu iko. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah ba ya son masu almazaranci. Fa innal sarafu yabghuduhu Allah, almazaranci Allah na ƙi ne. Wa yadurru badan, yana cutar da jiki, badanin insan, wa ma'ishatihi, da rayuwar dan adam. Hatta innahu rubbama addat bihi halan ila an ya'jiza amma yajibu alaihi. Da yawa ma mutum saboda almazaranci yakan sa ya kai halin da ya kai kasawa ga abin da wajiba gare mina nafaqati. Saboda da kana cin abu sai ya ma yawa, har ka dawo yanzu abin nan da ka kan rena babu shi.
Baka yin abin da
Yanzu kalla shekaran jiya, kamin tsahin gabi su hau gidajen mutane, in an ka ɗauko ƙasari, ka ga masu ƙasari suka ɗauko tuwo kaɓaki kaɓaki gidajen mutane. Amma yanzu da an ka ce mu 'yan bala'i bane ya taho, kaga Ko ƙasar ya yanzu da mu duk mu ce ƙasar a to na ga ganin yanzu sai ga ana yawo da ƙasari, ruwa ɗaya ne aka tsamowa kingin da gargwalai yaran da aka wankewa zuwa musu ba ƙasarin.
Ko ƙasari babu.
Amma can da har nama ka gani an ɗauko. Kalli can da, to ita kowa baya fa lokacin Shagari da bola ka ganin gwangwanin madara da wane ne da wane ne ga su zube da gwangwanin kihi, wani ya ɗan taɓa ci ya zubar da shiya.
Mamman madara.
Wanda yanzu kihi ma bace saboda tsiya. A ba sau ne ba yi ba, ya bace. To wannan, to yanzu wancan abin da yanzu wanda ya saba da wancan rayuwar Shagari ya sani, yanzu yana buɗa abin da ya yi kusa da wannan babu shi. Don haka in ka sa albazuranci, to kusan da matsuwa ta taho, kana buɗa abin da a wajibi ya buwaye ka.
Ko wajibin baki. Wallahi sosai man.
To ka saba takaitawa ga komi. Wa fi hadhihi al-aya karima, balla cikin wannan aya ga karima, amrun bit tanawul al-akl wa shurbi, an umarce mu da mu'amala da amfani da cin mu da shan mu, wannan hayya an tarkihima, kuma an hana maka ci baka cin abinci kai na Allah haki. Allah ya ce mu ci mu sha, amma an hana mu an israfu fihi ma, wurin cin nan da shan nan da suturan mu, kada mu almazaranci, mu bi shari'a yadda ta ce. Allah ka ba mu iko. Abinda ku sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kura kuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu kada da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Akwai yan uwa da ba su da lahiya a asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai malamin mu Farfesa Salihu Bala Aljanari na ajiyar asibiti, Ubangiji Allah ka ba shi lahiya da za ta zama mai kafara, Allah ya tada shi cikin iyalansa. Akwai.